Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sallah. Yau take ranar sallah a faɗin duniya, ciki har da wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kamar yadda yake al'ada ga shugaban ƙasa tare da mambobin gwamnatinsa kan gabatar da sallar Idi, wato a nan babban masallacin Juma'a na Kadafi. An samu halartar al'ummar musulmi, jami'an gwamnati, jami'an diplomasiya. Zuwan shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ke da wuya, tare da limami ne aka tayar da sallah. Ga kaɗan daga cikin zuwan shugaban ƙasa tare da yadda aka gudanar da sallar.
Yaqul khairan aw liyasmut. Na hankuri, babu makawa sai an yi hankuri fi hazil hayat, a cikin wannan rayuwa da muke ciki sai an yi hankuri, sai an jimre, sai an jimre. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Ubangiji yakan ba masu hankuri lada nasu ba tare da lissahi ba. Zuba ake zuba mu. Allah bai ce ba mu musulmi ko mumune ko a'a, as-sabiruna, masu hankuri, Allah zai ba su lada ba tare da zubawa dai za a zubawa. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. A cikin hadisi na kudusi ya kulu ta'ala, Ubangiji Allah subhanahu ma Allah zai sami maka, Allah zai yahi maka.
استووا صفوا وأقيموا واعتدلوا.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
جعله الله أعظم الأيام عنده هو ما تم 5 سنوات من الإبل، وما تم سنتين من البقر، وما تم سنة من المعز، و6 أشهر من الدأن.
Bayan gabatar da sallah, babban limami na ƙasa Sheikh Jibril Karanta ya gudanar da sako zuwa ga 'yan ƙasa da su dage wajen ganin cewa sun ba da kai domin samar da zaman lahiya da haɗin kai da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga abin da Sheikh ke cewa gaban al'umma.
Jama'a, barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Abinda muna so mu gaya ma al'umman Nijar. To, yan uwa, mu san abin da kasanmu yake, kar mu manke, kar mu kwana da shirdi. Duka malumai da sarakai da al'umman Nijar duka ya kamata addu'a da karatun Kur'an da alkunut ya zama muna kaman riga wanda muna sa. Kun san dai mutum ba ya rabu da rigan shi, to kar mu rabu da wannan hal Allah ya sabko muna kwanciyar hankali cikin kasanmu gaba dai da kasa AES. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake sojojinmu, duk wayannan da suna ba su kwana dare da rana, Allah ka sare su, Allah ka taimake su, ka ba su sa'a. Wayannan da suna daji, kiran namu don Allah, don Annabi, ku aze makamai ku zo cikin dan uwanku, a shirya da ku, mu gina kasanmu a zama lahiya. Wannan murya muna so kowane dan Nijar wanda ya ɗauki makami don Allah, don Annabi, in dai musulmi ne, to ya san Allah ya haramta ma musulmi ya kasa musulmi. Wannan haramu ne, haramu ne. Ba kafirai ne kuna kashe, musulmai ne. Wannan haramu ne, ku san da shi. To ku aza makami, ku tuba, ku koma wajen Allah. Munzan Allah yake: atta'ib li zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya yi tuba saboda wani laihi, kamar wanda bai taɓa yin laihi ba ne.
Duk wanda ya zo ya tuba, to kar a ce soho kaza ne, soho kaza ne. A diba shi da idon rahama. Abinda muna so mutane su gane cikin kasan nan namu shine wannan. Yan uwa, wannan rana rana ne na gafara. Duk kowa da kowa su nema gafara mu dan uwanku. Ku tai ku ziyarce mara lahiya, ku ziyarce abin nan walidain. Abinda muna so wannan rana ya zama muna rana na faraha, wanda bayan farahan nan ba mu tsoro komi.
Bayan shi ne shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ya kasance a fadar shugaban kasa, inda a nan ne shugaban kasa ya karɓi wato saƙon barka da sallah zuwa ga al'ummar musulmi, jami'an gwamnati, jami'an diplomasiya, ma'aikata a fadar shugaban kasa da kuma al'umma da suka zo domin taya shi murnar barka da sallar 2026. Ga yadda barka da sallah ya wakana a fadar shugaban kasa. Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ya gudanar da sako na wato barka da sallah zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, tare da jan hankalinsu da su dage wajen bayar da wato goyon baya 100% kan manufofi na gwamnatin shugaban kasa da tabbatar da tsaro da zaman lahiya da haɗin kan al'umma. Ga abin da minista ke cewa.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan ranar, tunda kun san abu ne da sai wanda Allah ya gwada ma. Don muna gode mishi da ya kawo mu wannan rana, ya gwada ma wannan rana. Na farko, muna son mu gode ma shugabanmu mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, shugaban kasa, da Premier Minister Lamine Zeine, da duka mamba na CNSP da duka dai mamba na gwamnati. Muna yi musu barka da sallah. Muna yi ma kuma duka al'ummar Niger, muna yi musu barka da sallah. Ba ma al'ummar Niger ba kawai, duka na ƙasashen AES muna yi musu barka da sallah. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi roƙon da muka yi, ya karɓi duka ibadar da muka yi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin da muka yi. Mutanen da annan suna tsaron ƙasar ga waɗanda aka ce ma FDS, muna fata Allah subhanahu wataala ya ba su sa'a bisa ga maƙiyanmu, tunda kun san maƙiyan ƙasa suna da yawa, akwai su cikin ƙasa, akwai su ƙasashen waje. So muna addu'a don saboda Allah ya ba mu sa'a bisa ga, ya ba su sa'a, ya ba mu sa'a bisa ga waɗannan mutanen da ya zamanto maƙiyan ƙasanmu ne. Kuma har wa yau ina kawo fata bisa ga damana da annan tana Tana shimfiɗa bisa ƙasa ko ina. Muna fatan wannan damana ya zamanto damana ce mai albarka ga mutanenmu, mai damana ko mai albarka ga bisashenmu, ya zamanto ruwan da Allah zai yi ya zamanto ruwa ne masu albarka bisa ga ci gaban ƙasarmu zuwa ga fannin kiwo da fannin noma. Banda haka nan muna kawo fata zuwa ga kamar waɗanda suka rasa rayukansu bisa ga harkar tsaron ƙasa, ya zamanto farar hula ne ko kuma soja ne, waɗanda suka rasa rayukansu saboda wannan rigima, wannan matsalan, wannan tashin hankali. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa su cikin aljanna, Jannatul Firdaus. Kuma hala yau na kama ba da ni faɗi, akwai kun san mutanenmu da a can ƙasar waje suna can Arabie Saoudite da sun ka tai su yi haji. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto hajjinsu da sun kai haji ce da ta karɓu. Kuma muna fatan duka addu'o'in da sun kai bisa ga ƙasar ga dan ta samu, da a samu ta zamana lafiya ta ci gaba, ya zamanto addu'o'in da sun kai a can wurin ya zamanto addu'o'i na da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya da kai ya kai su can lahiya lau, to ya maido kowa cikin iyalan shi lahiya lau. Assalamu alaikum.
A cikin jihohi kamar na babban birnin Yamai, magabata na bariki da na gargajiya ne suka jagoranci gabatar da salloli na wato Idi na babbar sallah da aka gudanar da ita a wannan rana ta Laraba a faɗin duniya, ciki har da wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahotanni ɗaya bayan ɗaya na abokan aikinmu da suka turo mana a cikin jihohi.
Kamar ko'ina a duk faɗin ƙasa da ma wasu ƙasashe, a nan jihar Agadez ma an gudanar da bikin sallar Idi na babbar sallah ta bana a ranar yau a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da na gargajiya. Bayan gabatar da sallah raka'a biyu, liman ya jagoranci huɗuba tare da addu'o'i na neman zaman lahiya ga ƙasa, inda daga nan sai aka soma da yanka layyan mai martaba. A nan fadan mai martaba ma Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, al'umma ne da dama suka kasance domin miƙa gaisuwar barka da sallah, inda a nashi waje mai martaba Sarkin Abzin ya isar da saƙon gaisuwar barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar garin Agadez.
Muna kai ma Allah godiya cikin da farin da ya kawo mana wannan babbar rana, rana ta sallah salayya. Kuma muna kai ma gwamnan jiha godiya da sunan al'umma na garin Agadez duk gaba ɗaya domin al'ada ta kawo ziyara da yake yi a nan fada domin barka da sallah. A taimake mu ma mun damƙa mishi yau ni na kai barka da sallah ga shugabannin kolinmu a safin gaban shugaban ƙasa Janar Lami Abdul Tchiani da Prime Minister Ali Lamine Zeine da ministan mu na cikin gida Tumba. Don ka muna godiya ga al'umma na Agadez duk gaba ɗaya domin sallar da muka yi cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A taƙaice muna fata ga Allah maɗaukin sarki ya ba ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma ya ba mu damuna mai albarka. Alhazanmu da suka tafi domin su yi roƙon Allah su sabke farilinsu domin ƙasarmu zama lafiya kuma domin Allah ya ba mu larewa kuma da abin da ƙasarmu za ta wakana da shi.
Gwamnan jihar Agadez Général de Division Ibra Bulama Isa da kuma magajin garin Agadez Chef de Bataillon Asarid Al-Mustafa sun isar da saƙon gaisuwar barka da sallah na magabata na ƙasa, a sahun farko Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine ga al'ummar garin Agadez, tare da fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu ta Niger, shugabanninmu, jami'an tsaro da kuma sabkobinmu da damana mai albarka. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma nuna mu ta baɗi da rai da lahiya.
A kamar yadda aka gudanar da sallar layya a cikin wannan faɗin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya, haka ne a garin Karmazarma da ke cikin gundumar Boboye sun gudanar da wannan sallah ta layya a wannan Laraba a cikin farin ciki, musamman kuma da nuna lalle goyon baya zuwa ga su kansu tsakaninsu al'umma, kuma da goyon baya zuwa ga magabata na ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa wannan al'umma sun fito ne dafifi, maza da mata da yara ƙanana da tsaffi wanda suke cikin wannan gari na Karmazarma, kuma da garuruwa wanda suke kewaye da wannan gari. Sun kasance ne a cikin wannan babban masallaci yadda suka gudanar da wannan sallah ta layya kamar yadda ake gudanar da shi a namu a gargajiyance. Lalle wannan babban sallah da suka gudanar an samu halarta shi kanshi wannan babban mashawarci na ɗakin shawara na ketan ƙasar mu ta Nijar, shine Mummuni Saidu, kuma da duk illahirin ainihi wanda suka fito daga cikin wannan gari na Karmazarma wanda ke kalkashin wannan babban dutse. Baya da aka gudanar da raka'a guda biyu da hutuba tare da limamai na wannan gari, lalle shi kanshi mai gari na Karmazarma Hima Mummuni Kuma da na mai gari na Karma Fulani Bashir, duka sun ɗauki jawabai inda suka miƙa ma wannan al'umma tasu barka da sallah, kuma da kira a gare su da ya kamata su yawanta yafiya a sakankaninsu, kuma a sa dangantaka da kyaukyawar hudda, a yi zumunci, wanda shine zai kawo ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. Daga nan shi kanshi wannan babban mashawarcin na ɗakin shawara na ketan ƙasar mu ta Nijar ya samu dama inda ya ɗauki bayani, inda ya yi bana dalla-dalla bisa kan abin da ya shahi wannan lokaci a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman abin da ya ci tuwo a cikin ƙwarya, wanda ya shahi na kare ƙasarmu, kuma da kare ɗiyauci na ƙasar mu ta Nijar, kuma da ƙarfafa ɗiyauci, kuma da kama juna a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan jawabinsa, ɗaya daga cikin matasa wanda suka halarci wurin wannan babbar sallah ta layya shi ma ya yi jawabi kamar haka.
Sako na shugaban kasa shine mobilisation générale. Mobilisation générale shine kowa ya zama kanshi soje. Kula da nan da muke zama, kula da commune, a kula da département, a kula da région har da kasa. In mutum kamar ya ga wanda bai yarda da shi ba, ana iya tuntubo mai gari. Mai gari shi ma yana gaya ma mutane wanda ya kamata. Muna ba kowa da kowa barka da sallah.
Bayan jawabinsa, an gudanar da fatiya a game da wannan sallah, inda aka roki Allah Ubangiji mai kowa mai kowa kan mu kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar, kuma da ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Sannan da fata Allah Ubangiji ya sauko mana da damana mai albarka a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar. Daga nan suka kwashi juna, musamman inda suka kasance a gidan mai gari na wannan Karmazarma, shine Hima Mummuni, wanda suka je suka miƙa mishi barka da sallah, da fata Allah Ubangiji ya sa a daɗe ana yi, kuma Allah Ubangiji ya kawo kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar.
Kamar dai yadda aka gudanar a cikin sauran jihohin wannan ƙasa tamu, haka a wannan ranar ta Laraba al'ummar jihar Diffa su ma sun tafiyar da bikin sallar layya. Wannan kuma cikin kyakkyawan yanayi, fara'a, nishaɗi da annashuwa, tare da nuna murna da Allah ya nuna musu wannan rana mai tasirin gaske zuwa ga duka ɗiya musulmi. Inda tun da sanyin safiya da maza da mata tare da rakiyar yara ƙanana, kowanne cikin kwalliya, sanye da sabbin tufafi, suka kama wurare a nan cikin masallatan idi daban-daban da aka tanada a nan cikin garin Diffa domin ba musulmi damar sabke nauyin da ya rataya a wuyansu. A nan babban masallacin Juma'ar garin Diffa, ɗaya daga cikin idi da aka tanada, a safin farko akwai gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya kasance tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, a musamman ma mai martaba chef de canton na Komadugu, Kazalma Hassan Kazalma Mamadu Abba Kyari. Bayan raka'a biyu da aka gudanar kamar yadda aka kayyade a cikin irin kowace sallah ta idi, limam ya gabatar da huɗuba wadda ta danganta da sharuɗoɗi da ƙa'idodi da suka shafi sallar layya, sai kuma ya yanka nashi rago, yanka wanda sauran musulmi za su zartas da nasu bayan kowanne ya koma gida. Kamar kuma yadda aka saba yi a irin wannan babbar haɗuwar ta musulunci, an gabatar da roƙon Allah zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da al'ummarta gaba ɗaya. Allah ya ba mu damuna mai albarka, ci gaba mai ɗaurewa cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, tare da fatan ganin da kwanciyar hankali ta wanzu a kaf faɗin ƙasar mu. Allah ya kuma kare ƙasar mu daga sherin maƙiya. Bayan wannan sallar da, kamar yadda aka saba al'ada, magabata, shugabannin ma'aikatun bariki na kowane sashe da wakilan ƙungiyoyi daban-daban sun isa gidan gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, domin yi wa juna fatan barka da sallah tare da yafewa juna da kuma neman gafara. Albarkacin wannan sallar da gwamnan jihar Diffa ya yi jawabi kamar haka.
Muna isar da sahihiyar barka da sallah zuwa ga shugabanninmu. Na farkonsu shine General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da shugaban gwamnati Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zeine, da kuma dukkan mambobin gwamnati da iyalinsu. Bayan haka muna isar da fatan barka da sallah ga al'ummar jihar Diffa da kuma sauran al'umma 'yan uwanmu na Nijar. Muna so mu yi amfani da wannan dama don mu yi tuni cewa Nijar an sha gwagwarmaya wannan shekarar da ta huce, kuma gwagwarmaya ba ta ƙare ba. Don haka malamanmu, sarakan gargajiya, al'umma, kowa da kowa muna gayyata su a ci gaba da addu'a, don duk abin da ya yi mana Ƙamari, Allah yake da maganin shi. Kuma mun yi imani in mun roƙe shi yakan biya mana buƙata, yakan shahe mana hawaye. Wannan sallah ta zo daidai da faɗuwar damuna. To, a yi addu'a, Allah ba mu damuna mai albarka.
Daga nashi gefe, chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Hassan Kazalma Muhammadu Abba Kyari, shi ma ya yi fatan barka da sallah.
Mun yi sallah lahiya. Allah kawo ma ƙasar mu Nijar kwanciyar hankali. Jihar mu Difa, Allah kawo mata kwanciyar hankali da na Komadugu. Kuma mu ci gaba da yin addu'a, addu'o'i mu ci gaba da yi ko ina masallaci, sallah ko ina muka je mu yi kunut, mu yi roki Allah yanayin da muke, yanayin ƙasar mu yanda yake. Kenan muna roko kowa ya tashi ya tsaya, mu zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kenan gashi nan muna dab da damana. Allah ya sabko muna damana mai albarka, mai inganci. Kuma Allah ya kai Nijar gaba, ya sabko lahiya da lumana a ƙasarmu na Nijar. Kuma kiran da nake ma mutane na Nijar gaba ɗaya da al'umman Difa, a tashi a roki Allah. Na ce ma jama'a barka da sallah.
Mu bayyana muku da cewa dai a kaf cikin jihar Difa an tafiyar da wannan sallar cikin kyakkyawan yanayi. Haka kuma jama'a na ci gaba da yi wa juna fatan barka da sallah.
Al'ummar musulmi na jihar Maraɗi, mazansu da matansu, yara da matasa, cike da ado da kuma ƙawa da shauƙi, sun kasance dafifi a babban masallacin Idi na Jingila da ke hanyar Ɗan Isa domin halartar idin babbar sallah ko kuma idin layya, wanda ya samo tushe tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan zuwan mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar 'yan sanda Isuhu Mamman, da mataimakin shi na biyu Mamman Lawan Mamman, da shugaban da'irar birnin Maraɗi Laftana Kanal Musa Abdullahi Garba, da kuma mai alfarma Sultan na Katsinan Maraɗi Ahmad Ali Zaki da tawagarsa, sai Liman Shafi'u Isaka ya iso, inda ya jagoranci sallar. Bayan an yi raka'a biyu, Liman Shafi'u ya salamce, inda ya yi addu'o'i na fatan zaman lahiya, kwanciyar hankali ƙasar mu ta Nijar da kuma AES. Ya yi fatan jami'an tsaron ƙasar Nijar da ke ayyukan tsakani da Allah domin kare ƙasar Nijar, da Allah ya kama masu. Liman Shafi'u ya yi kira ga dukkan masu babban ƙarfi da a wannan lokaci su yi ƙoƙari domin taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, wato a cikin huɗubar da ya gabatar, inda ya ja hankalin al'umma da rarraba dukkan wani abin da ya shafi abinci ko nama ko wani tallafi ga waɗanda ke mabukata, wanda yana cikin babban abin da ake sa gaba a cikin wannan rana ta babbar sallah. Ya kuma yi kira ga dukkan al'umma ta jihar Maraɗi da a yi ma juna gafara, a kuma rungumi juna a cikin wannan tafiya ta refondation. Daga nan ne liman ya yanka ragonsa, abin da ke ba dukkan ɗan jihar Maraɗi damar yin nashi layyar. Daga nan ne aka rankaya a fadar mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar 'yan sanda Isuhu Mamman, domin kai mashi gaisuwar barka da sallah. Gwamna ya karɓi al'ummar a cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi, a cikin ingantaccen tsaro da kuma amincewar juna da yarda da juna.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya ba mu, ya kadarta muka yi wannan sallah ta layya a cikin kwanciyar hankali, lumana da ƙoshin lafiya. Babbar rana ce ga musulmi duka ta murna, ta farin ciki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadanmu, ya karɓi layyar da muka yi, kuma ya karɓi addu'o'inmu. Muna kira ga 'yan uwa, musamman 'yan jihar Maradi, da mu ci gaba da abin da muka saba, godiya ga Allah da addu'a dan Allah ta zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙasarmu. Allah ya kare ƙasarmu, ya kare magabatanta. Muna ma jama'a barka da sallah.
To a tsibirin Gobir ma an sallaci sallar ta Idi na babbar sallah ko kuma sallar layya, ƙarƙashin jagorancin magatakarda na fadar gwamna Abdulkarim Muhammadu, da kuma kasancewar mai alfarma Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa, da shugaban babbar da'irar birni ta Tsibiri da sauran al'umma na tsibirin Gobir, inda Liman Saddi Malam Makau ya jagoranci sallar. Bayan an yi raka'a biyu, shi ma ya addu'o'i na fatan zaman lahiya, kwanci hankali ga ƙasar mu ta Nijar. Sannan ya yi fatan Ubangiji Allah ya tsare AES da jami'an tsaronmu da ke fafatawa da miyagun mutane, kuma ya kira ga al'umma da a rungumi juna, a gafarta ma juna, a ci gaba kuma da ba jami'an tsaro gudunmawa don yin ayyukansu na tabbatar da 'yancin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu haka dai a wannan yanki na Maraɗi, a masarautun Katsina na Gobir, ana ci gaba da yin al'adun gargajiya da kuma yawon sallah domin kai barka da sallah a wurin 'yan uwa da abokan arzika, bisa yadda addinin Musulunci ya ba da umarni, sannan da neman yahewa ga duk wani wanda aka saɓani da shi domin tsarkake zuciya da kuma ƙara kusantar Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne, tururuwar al'umma musulmi ne, maza da mata, yara da manya, tsohi, malamai, magada annabawa, wakilan jama'an tsaro, masu ba shugaban ƙasa shawara, hukumomi na bariki da na gargajiya sun ka hito dafifi ƙwansu da kwalkwata. A kan gaba gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, a babban masallacin Idi. Ƙarfe 9 daidai ne dai an ka tada sallah. Bayan raka'o'in guda biyu, limam ya yi huɗuba mai mahimmanci wadda ta danganci zaman lahiya da son juna a cikin ƙasa. Da bayan an yanka ragon dai, wanda ke nuna al'umma su ma su soma yankan nasu. Bayan nan ne dai an ka saurari gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, inda da farko ya kai gaisuwan magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, inda kuma ya yi kira da al'umma sosai, musulmi musamman, su ci gaba da addu'o'i, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Lalle kuma gwamnan jihar Tawa ya yi roƙon gafara da sauran al'umma musulmi, musamman ma abokan aiki, tare da cewa kuma alhazanmu da sun ka je ƙasa mai tsarki wurin aikin haji, Allah ya maido da su gida lami lahiya. Daga nan ne dai mun ka saurari jawabin mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Adu Musa, ga abin da ya ce.
‘Yan uwa, akwai wani lokaci wanda ɗan adam yake faɗa cikin hatsari, to kure ne wannan. In aka zo nan wannan bagire ba a tambayi gafara ba ga jama'an musulmi, to ba a kyauta ba. Aiki wanda muke yi na kuskure, muna roƙon jama'an musulmi da su yafe mana. Wanda duk Allah ya ƙaddara da samun biyan buƙata, Allah shi biya mana buƙata mu duka. Allah shi karɓi ibadunmu saboda hasken Ƙur'ani.
Shi ma daga nashi wajen, shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, da sunan shi da sunan da'irar Tawa gabaki ɗaya, ya yi jawabi kamar haka.
Abin da muke fata, muke roƙo, Allah shi maimaita muna. Allah shi gwada muna ta baɗiwar haka. Bayan wannan, ina son in tunasar da mutane. Lalle, ko da wani lokaci muna tambayar malamai, ai muna du'a'i, ai muna sabkar Kur'ani, ai muna alkunut. Ba saboda komi ba, saboda wannan ƙasa ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya.
Tawaga dai ta kasance a gidan gwamnan jihar Tawa, inda can ma malamai magadan annabawa sun yi addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da jagororinta, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, tare da fatan kuma Allah kawo mana ruwan sama masu albarka da damana mai albarka. Mu bayyana muku da cewa dai a ƙarshe tawaga hukumomin na barikin ta kasance a gidajen uwayen ƙasa, sarakunan gargajiya, inda sun ka kai musu gaisuwar barka da sallah gidan mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Adu Musa, da kuma sarki Hillani Abubakar Dai.
Tun da sanyin safiya ne tururuwar al'umma musulmi maza da mata, gabas da yamma, gusum da arewa, suka kasance a nan babban masallaci na Idi, inda aka samu kasancewar ɗimbin al'umma, manya-manyan malamai da alƙalai a ƙarƙashin jagorancin mai alhurma sarkin Damagaram, Abubakar Sanda Umaru, da kasancewar mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da magatakarda na fuskar jiha da mataimakin magatakarda da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram da masu ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Mohamed Sule wanda aka san da sunan Ɗan Feti, da Ahmadu Jihadi. Bayan Liman Mamman Sani ya jagoranci sallah mai raka'a biyu, liman ya gudanar da huɗuba inda ya ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashen AES. Daga nan liman ya yanka rago, wanda yake nuna alamar duka al'umma musulmi suna da damar yanka ragunan su in sun koma gida. An saurari saƙo na barka da sallah da mai alhurma sarkin Damagaram, Abubakar Sanda Umaru, ya yi zuwa ga al'ummar Damagaram.
Jama'a, abin da muke ƙara jaddada muku, duka waɗannan abubuwan da kuka ga ake yi, sai da kwancin hankali ne ake yi. Kwancin hankali ba ka yi sallah ba, abincin ma ba ka tsaya ba. Muna so jama'a, kowa abin da Allah ya sa ya tanada ya gada, Na yadda za a yi a zauna lafiya. Ƙofa tana buɗe a samu a yi shi. Allah kiyaye ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya da alheri, ya mana maganin shedannu. Duk abin da zai zama fitina, Allah ya kauda mu. Duk wanda yake da niyyar fitina bisa kan ƙasar mu, Allah ya da mutane. Abin da muke so a ci gaba da addu'a nan da.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ƙara kira da duka al'umma musulmi na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a da ƙasashe na AES, da fatan Allah ya ƙara son mu kwanciyar hankali da sabon arziki. Duka al'umma, jagorori na ma'aikatu daban-daban sun kasance a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram, inda suka isar musu da sako na barka da sallah, kamar inda ya zamanto al'ada. Mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru a saman dawakai da wadahanshi sun kasance a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram, inda suka isar musu da sako na barka da sallah, kamar inda ya zamanto al'ada. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kasance a wannan jiha ta Damagaram, inda ya gudanar da babbar sallah ta layya a nan masallaci na Alhaji Lawal Bala. Ƙarshen sallah ya yi amfani da wannan dama inda ya isar da sako na barka da sallah, kuma ya kira da al'umma.
Muka yi addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan ƙasa tamu ta fita daga cikin wannan ƙangi na ta'addanci da ake kawo mana. Kowa ya san su waye suke yi. Kenan in kan kowa ya waye, kamar yadda aka ce kan mage ya waye, za mu haɗa kawunanmu da zukatanmu da ƙarhinmu da dabaranmu, duk abin da arziki da yake cikin ƙasar nan a huddo shi. Matasa da masu hannu da shuni da malamanmu da sarakanmu da kowa da kowa a mai da hankali a yi aiki. To shine a taƙaice inda muka yi magana ɗazu, kuma huɗuba ta gamshe mu. Mutanen musulmi sun ci gaba da addu'a wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ya kiyaye ta, ya ba mu zaman lafiya duka ƙasashenmu na AES da Afirka, duk ƙasashen musulmi. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali.
A ƙarshe an ƙara yi ma wannan ƙasa addu'a da ƙasashe na AES, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sauko mu da kwanciyar hankali da sabon arziki, kuma ya ba mu damana mai albarka. Inda aka ƙare wannan shagulgulan da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe.
A garin Turmuni, dubban jama'a ne musulmi maza da mata, yara da manya suka fito dafifi babban masallacin Idi na Turmuni don yin babbar sallar layya na wannan shekara ta 2026, inda aka samu kasancewar magabata na bariki da na gargajiya da kuma 'yan ainihin Turmuni da ke waje, inda babban limami na wannan masallaci ya fara da huɗuba. Jim kaɗan bayan isowar magabata aka tada sallah, inda aka yi raka'a biyu. Kuma bayan nan an ci gaba da zaman yi ma ƙasa addu'a na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ma ƙasa zaman lahiya da kwanciyar hankali, kamar yadda magabatan ƙasa ke kawo tasu gudunmuwa a ko da yaushe. Mai martaba sarkin na Turmuni Alhaji Barma Rabe ya fara kai gaisuwar shi ta barka da sallah ga al'umma kamar haka.
Muna amfani, muna samun dama da wannan ranar da mu da malamanmu mun roki Allah bisa kan magabatanmu. Allah Ubangiji ka kare su, namu na koli, musamman ma shugaban ƙasarmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Lamine Zeine da ministoci mambar na gwamnati da kuma magabatanmu na jihohi, gwamnonin jihohinmu da kuma préfet-préfetmu da AD AD, duka magabatanmu, har kuma abin da ya kawo sarakin gargajiya da sauran al'ummarmu ta ƙasa.
Magatakarda na kominikin ta Turmuni Asuman Muhammad ya yi godiya ta barka da sallah da sunan magabata na ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ga al'umma musulmi ga baki ɗaya. Inda daga nashi waje Alhaji Habu Salamu Galadima shine ya yi jawabi na kai godiyar shi da jinjina musamman ma ga 'yan ainihin ƙasar ta Turmuni ga baki ɗaya da ke a waje. Na kuma kai godiya ta musamman ga yadda magabatan ƙasa ke kawo tasu gudunmuwa wajen neman zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma yi ma ƙasa addu'a a koda yaushe.
Wannan sallah da Allah ya gwada mu, sallar layya, muka zo daga Yamai, muka zo mu yi a cikin danginmu, 'yan uwanmu, a gidanmu muka zo. Mun godiya Allah, mun godiya sarkin Turmuni, kuma mun godiya jama'ar ƙasar Turmuni da suka zo dafifi a wannan rana ta murna ta jin daɗi. Kuma mun godiya malaman ƙasa da sarkin da kowa da kowa da Aka riƙa addu'a ta yau da kullun saboda ƙasa ta zamna lafiya.
Mai martaba sarkin na Turmuni Alhaji Barma Rabe ya ƙara shaida ma jama'a da ya naɗa makami na waziri Alhaji Habu Abduliman da yake kawo tashi gudunmuwa wajen ci gaba a yankin na Turmuni da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Aikin jihar shedan ɗaya daga cikin wato ayyuka ne daban-daban na aikin hajji. Aikin jihar shedan ga masana tarihi na musulunci sun nuna cewar akwai wato abubuwa kamar guda biyu masu ɗimbin mahimmanci da aka bayyana, waɗanda su ne manya-manyan wato dalilai na sha'anin jihon shedan. Wannan jihon shedan dai gabaki ɗaya al'ummar duniya kusan mutum miliyan 1.700 da yanka, daga ciki mutum kusan 16,000 mahajjata na jamhuriyar Nijar sun tafiyar da wannan aiki. Da yake ina zancen tarihi a huskar addinin musulunci, da farko masana na nuna cewa kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya turo Adam da Awwa nan sararin duniya, sun yi tsayuwar Arfa, sannan suka yi kwana na farko nasu a Muzdalifa. Daga nan ne suka nuho Jamrat, inda wato ake tafiyar da wannan aiki na jiwon shaɗan. Kuma daga nan ne suka ci karo da shaɗan, suka gane lalle shine musabbabin sabkowarsu wato nan sararin duniya. Don haka suka ɗauki duwatsu kamar guda bakwai suka jehe shi. Haka aka riƙa yi har waɗannan wurare na jihon shedan kamar guda uku da yawan musulmin duniya ga baki ɗaya suka yi. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu kuma, ɗaya daga cikin masana tarihin addinin musulunci ya ba mu cikakken bayani game da zancen wato fassara ta biyu da ake ma wannan aiki na jiwar shedan. Bari mu saurare shi ɗaya bayan ɗaya.
Shi tarihin jifan shaitani, farin mafarkon shi lokacin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, lokacin ya yi wani mafalki akan ya yanke yaron shi Ibrahim. Sai ya zo lokacin ya fara muhawala na yanke shi na fari, sai shaidan ya zo ya hana mishi, sai ya mishi jifi guda bakwai cikin wannan wuri, shine jamara kenan ta fari. Kuma daga baya ya sake zo ya cika wannan alkawali akan ya gani cikin kwana ya yanke dan shi Ibrahim. Kuma da ya dawo ya yi abun, kuma shi ma shaitan ya zo ya hana mishi, kuma sai ya jefe shi da jifi bakwai. Kuma daga baya kuma ya yi abun ga position ita ma ta uku, kuma hallau shaitan ya dawo wai ya hana mishi, shi kenan ya mai jifa guda bakwai. To su ne tarihin jifa shaitani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo zamanin shi ya yi su yanda ake yin su yanzu. Kenan mu yanzu sau ne kawai muke bi, muna da lada wanda muna biyayya ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma wannan yana da wani amfani da zikirin da za ka yi, tunda kowane jifa in ka yi sai ka ce Allahu akbar ka jifa dusi wannan. Kenan falalar wannan tazkir bai da iyaka. Tabarkalla, yau dai jifa an yi lami lahiya, komi bai faru ba.
To alhamdulillah dai wannan aiki na jiwon shedan kamar sauran wato musulmi na faɗin duniya na jamhuriyar Nijar sun kammala shi kwata-kwata. Abin da ya rage sai jiha ta biyu zuwa jiha ta uku, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ake umarni ga dukkan ɗaukacin mahajjata su yi. Sannan ne za a koma ƙasa mai tsarki Makka domin tawahi, kewaye Ka'aba su bakwai, sannan Safa da Marwa, kuma yin wani da Zamzam. An kammala wannan aiki kenan kwata-kwata. Za mu dawo insha Allah cikin shirye-shiryenmu na gaba don ba ku ƙarin bayani bisa kan irin ayyukan da suka rage ma mahajjata a nan ƙasa mai tsarki.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku. A madadin Ari Adam da Abdulwahab Sabi da ke kan gidiga su ne suka sada ni da ku. Mansur ya haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa, sai kuma gobe zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu labarai. Assalamu alaikum.